Wannan rashin ɗa'a da rashin tarbiyya a matsayinmu na shugabannin al'umma masu mukami na gargajiya wanda suke jam'iyyar APC, muna Allah wade da abin da shi Rarara ya yi. Ɗaya kenan. Biyu kuma, muna kira ga mai martaba Sarkin Daura, uba kuma adali jagora, Alhaji Umar Faruk Umar, da gaggawan warware wannan naɗi da aka wa shi Rarara a matsayinsa na sarkin waƙa ƙasar Hausa. Don duk mutumin da aka ce maka sarki, mutum ne da ya san me ake kira da ɗa'a, mutum ne da ya san me ake kira da girmamawa, mutum ne da ya san daraja na mutane. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba kuma ɗabi'a ba ce ta shugaban jam'iyya Profesa Nentawe, ba kuma ɗabi'a ba ne ga duk wani wanda ka san yake da ruwa da tsaki a cikin APC. Kai hasali hatta shi Inuwa Yahaya ba ɗabi'arsa ba ce wannan abun. Ko shi Jamilu gwamnan da yake takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC bai zai so a ce an yi wannan cin fuskan, an ci zarafi, an taɓa natija, an taɓa mutunci, an taɓa nagartar malamin addini irin Sheikh Ali Ibrahim Pantami ba.
Muna tare da Dr. Hamza Abubakar Haruna, jagaban Safana kuma shugaban masu riƙe da muƙaman gargajiya na jam'iyyar APC a Najeriya. Dakta, barka da zuwa DW Hausa.
Barka dai, Malam Umar.
Dakta, ga ka zo DW Hausa, me ke tafi da kai a wannan lokaci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu gida da waje. Wannan shigowa ta gidan wannan TV ko gidan rediyo mai albarka DCL, na zo ne don cikin fushi ya nuna rashin jin daɗi da rashin ɗa'a da rashin tarbiyya da rashin girmamawa da kuma rashin sanin darajar malamai ga shi wani da ake kira wani Dauda Kahutu Rarara, wani mawaƙi, yadda ya ci zarafin hafizin Alkur'ani, malami wanda in ka ɗauki rayuwarsa ga baki ɗaya rayuwa ce wacce ya dinga yin ta gwagwarmaya na kiran mutane ga daidai da shari'a. So ina buƙata, kiran da nake yi ko kuma nuna rashin jin daɗi a nan shine, yau Pantami ko da a wace jam'iyya ike, ko da jam'iyyar alade ce, bai cancanci abin da Rarara ya yi masa ba.
To amma shi Rarara fa, Dokta, bai fito fili ya ce ga da wanda yake ba, shi dai ya ce malam, kuma a wata hira da aka yi da shi a DW Hausa ma ya ce shi dai ya ce malam, kuma bai fito fili ya faɗa ba, duk wanda ya ga
Kaddara ma a waƙarsa bai ce malam ba, Malam Umar. Ai da masu hankali ake magana. Idan baki inda baki karkata, ai nan ya wuce zuba ko? Kuma ai ka sani cewa idan kakkare yana sun su takalmi ɗaukarsa zai. Magana ta bai fito fili ya kira suna ba ko bai kira ba, mutane alƙalai ne, sun san me suka yi. Kuma kai tsaye ko ya kira suna ko bai kira suna ba, ga mai hankali mai kuma tunani ya san wannan abu da Malam Professor Ibrahim Pantami yake yi, ya kira suna bai kira suna ba. Wannan rashin da'a da rashin tarbiyya a matsayinmu na shugabannin al'umma masu mukami na gargajiya wanda suke jam'iyyar APC, muna Allah wade da abin da shi Rarara ya yi. Ɗaya kenan. Biyu kuma, muna kira ga mai martaba Sarkin Daura, uba kuma adali jagora, Alhaji Umar Faruk Umar, da gaggawan warware wannan naɗi da aka wa shi Rarara a matsayinsa na sarkin waƙa ƙasar Hausa. Don duk mutumin da aka ce maka sarki, mutum ne da ya san me ake kira da ɗa'a, mutum ne da ya san me ake kira da girmamawa, mutum ne da ya san daraja na mutane. Idan ka duba irin zantuttuka da shi Rarara ya yi a waƙarsa da ya ce bai kira suna ba, cin zarafi ne, cin mutunci ne, ba ma ga malamin addini ba, ko da gama garin mutum ne aka masa waɗannan waƙe, an ci mutuncinsa, an taɓa natijarsa, an taɓa martabarsa. Da haka muna kira ga Masarautar Daura ta naɗa kwamiti na warware wannan naɗi da aka wa shi Rarara a matsayinsa na sarkin waƙa ƙasar Hausa. Don duk inda ka je ka kira sunansa yana da nasaba da alaƙa da wannan masarautar, wanda na san mai martaba Alhaji Umar Faruk Umar zai ji wannan koke da kuma zai yi abin da ya dace. Sai magana ta biyu, idan ka zo ka ɗauka ka duba, mutumin nan ya ɗauki rayuwarsa ga baki ɗaya wurin tafi da mutane, koya musu addini, ya gaya musu waye Allah, ya koya musu yaya ma addinin yake. Malami yana iya zama ɗan siyasa, amma ɗan siyasa bai zai zama malami ba. To don haka mun barranta kanmu da shi Rarara, kuma muna kira ga masarautar Daura da ta yi gaggawan warware wannan naɗi da ta yi masa a matsayin sarkin waƙa ƙasar Hausa, dan bai san me ake nufi da sarkin waƙa ba, kuma bai san abin da ake nufi da jagoranci ko shugabanci ba.
To yanzu Dakta, a matsayinka na shugaban masu riƙe da mukamin sarauta na gargajiya na jam'iyyar APC, shi kuma Sheikh Ali Pantami yana PDP ne, mu ɗauka ma cewa shi aka yi wa wannan waƙa. Jam'iyyar ku daban, yanzu ba kwa jam'iyya guda da shi. Wani zai ce kuma ba ku da haɗin kai ne a gida ku 'yan jam'iyyar APC, har ma mawaƙin ku ya waƙa ya caccaki wani, kuma kun zo kuna Allah wadai da abu da abun da ya yi.
A'a, Malam Umar, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji da Allah, tsaya ka ji.
Ina haɗin kanku na ku 'yan jam'iyya?
Ai jam'iyyar APC jam'iyya ce mai da'a. Jam'iyya ce wacce ta san ya kamata, jam'iyya ce mai yakana. A waƙen da shi Rarara ya ka ga min ɗaya daga cikin wannan abin da na lissafa maka. Ba magana muke yi wai ko rigima ce ta cikin gida, a'a, ko wani yana wata jam'iyya, a'a. Ka ɗauki shi Professor Sheikh Ibrahim Ali Isa Pantami ka cankan ɗinsa ka ajiye, ko da wace jam'iyya ce. Mu ba magana muke ma ta jam'iyya ba, ba magana muke maka ta jam'iyyarsa daban jam'iyyar mu, a'a, natijarsa da aka taɓa da sunan siyasa, shi yasa duk wani mai ruwa da tsaki a cikin APC ya barranta kansa da wannan aika-aika da shi Rarara ya aikata.
To amma Dakta, yanzu ku a matsayinku na misali kai jagaban Safana, ba za a kira shi Rarara a zaunar da shi a nuna masa kuskuren da ya yi ba? Watakila duk da cewa ma shi bai fito ya ce ga da wanda yake ba, watakila a nuna masa cewa irin wannan waƙe-waƙe haka a daina yin su, a ja masa kunne maimakon a ce.
Saƙo da zai iya ji Misali, ai studio ya shiga yayi waƙa. Tunda ai ni ba mawaƙi ba ne. Inda za mu kira shi saƙon ya je masa, sai dai mu zo ta ire-iren kafafen yaɗa labarai, ire-iren ku su DCL ɗin da ragowar gidajen yaɗa labarai, mu ja kunnensa da kuma mu yi kira ga wanda yake tunanin ya isa da su ko sun isa da shi, musamman shi uba da na ma magana, sarkin Daura mai martaba. Ire-iren su muke kira, ba shi Rarara ba. Don ta zancen Rarara mutum ne da ya yi nisa da baya jin kira. Kuma wannan ina son in ga ƙara gaya maka da kuma duk wani mutumin da yake kallon mu gida da waje, wannan ba ɗabi'a ba ce ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba kuma ɗabi'a ba ce ta shugaban jam'iyya Profesa Nentawe, ba kuma ɗabi'a ba ne ga duk wani wanda ka san yake da ruwa da tsaki a cikin APC. Kai hasali hatta shi Inuwa Yahaya ba ɗabi'arsa ba ce wannan abun. Ko shi Jamilu gwamnan da yake takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC bai zai so a ce an yi wannan cin fuskan, an ci zarafi, an taɓa natija, an taɓa mutunci, an taɓa nagartar malamin addini irin Sheikh Ali Ibrahim Pantami ba. Yanzu misali, zan baka misali, ka ɗauki duk ire-iren su, irin su Ben Uthman, irin su Dr. Bashir, irin su Professor Rijiyar Lemo, ka ɗauki su Dr. Ahmad Gumi, ka ɗauki su Buruntun can, ka ɗauki digital malam Sheikh Nura Khalid. Yaya za ka kwatanta irin waɗannan kalaman da su? Kaga magana ce mai nauyi. To don kuma shi Professor Ali Isa Pantami ya shiga harkar siyasa, hakan ba shi zai sa a taɓa masa natijarsa a matsayinsa na malami kuma masani jagora ba.
To amma doctor, wasu za su ce maimakon tutan ku kuna da sarautar gargajiya, me zai hana ku je ku samu sarki a fada ku kawo wannan shawara?
Ta cewa a zaunar da Rarara a nuna masa abin da ya ba daidai ba ne, maimakon ku fito kafafen yaɗa labarai haka kuna maganganu wadda duniya kowa za ta ji, maimakon a ce kun yi aikin a ƙarƙashin ƙasa.
Abin da ya sa abin da ya sa muka fito gidan TV irin wannan, sai dai don mu baranta kanmu da shi, don ka gane a jam'iyyar APC ba mahaukata aka haɗa ba, mutane ne masu hankula. So dole ka fito. Shi ma ai shiga iya yi waƙa ya sa ta a YouTube, ba fitowa ya yi ba ko ya dinga bin kororo kororo ko gida gida yana faɗa waƙa ke. To wannan shine kaɗai medium da za mu isar da wannan saƙo. Na biyu kuma, tuni magatakardar wannan tafiya ta APC Traditional Title Holders Forum ya rubuta petition akan shi wannan mawaƙi Rarara, akan ita masarautar daular Usmaniya ta Daura ta ɗauki hukuncin da ya dace, wanda kuma na tabbata cewa insha Allah idan muka rubuta za mu mai da copies available wanda kusan kowa ya samu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.